Ka yi magana akan wasu mutane ko kar ka yi magana dan ka ji daga kaset ɗin wani kawai. Allahumma sai in irin waɗannan firka sun yi inkirabi, wato idan sun ɓace a duniya ba su, ko kuma ba inda za ka iya kaiwa gare su. Misali, ƙadariya irin na farko yanzu ba su a duniya, ko kuma ba a da labarinsu. Su ne waɗanda suke cewa innal amra unufun, al'amarin Allah yana farawa ne daga sanda ya faru. Ma'ana ilimin Allah na farawa ne daga sanda abu ya faru ba kafin faruwar abu ba. Ma'anar wannan magana ita ce, Allah Maɗaukakin sarki yana da ƙaddara a cikin halittun shi, sai suka ce a'a, ma'ana ba wani tsari a cikin halittun Allah. Sun yadda Allah ne ya halitta, amma me Allah ya tsara? Wance za ta haifi tagwaye, wane zai auri wance, wance za ta ainihin yi kaza, wane zai yi kaza. Suka ce wannan Allah ba shi da ilimi, ilimi korarriyar siffa ce ga Allah. A ƙarƙashin wannan bai san me zai faru ga bayi ba sai in abin ya faru. To daga sanda ya faru ne daga nan ilimin Allah yake farawa. Misali, daga lokacin da motar ka ta faci, ai a lokacin ne ka san ta yi faci, amma kafin ta yi baka san za ta yi ba. Sai suka ce wai haka Allah ba. To kaga wannan kafirci, duk wanda ya faɗa haka ya ridda. To irin waɗannan yanzu ƙadariyar to babu su ainihin a duniya. Imamun Nawawi ma ya furci da wannan, wallahu alam. To idan ka tashi bincike game da irin wannan ko, to sai ka yawaita karatu a littattafan malamai da ke magana akan firaq. Amma bari baka shawara, daga cikin mutanen da Allah ya sanar da su game da ilimin firaq ko, akwai Ibn Hazmin. Ibn Hazmin Allah ya mai baiwa game da ilimin firaq, ba don kuma ba saboda wallahu alam, banda ilimin addini da ya yi ilimin boko, banda nan ko asali a boko dama ya karanta sociology ne da psychology, kuma ƙasarsu tana cike da mabambantan aƙidojin mutanen duniya. Ita ce ƙasar Andalus. Don haka yana ganin ire-irensu ne suna mu'amala. Don haka ko yanzu ƙasar Spain ba addinin Kiristanci ne dame su ba, kuma babu wani addini ƙwaya ɗaya da ya dame su. Kowa yana yin abin da ya ga dama ne na addini, ko da ya ƙudurta cewa shi Kirista ne, amma ba ka samu yana da wasu aƙidoji da wasu beliefs da wasu abubuwa, saboda asalin ƙasar kwamacalar aƙidoji ce. Ibn Taymiyyah sai ya lazimci littattafan Ibn Hazm wajen karatu, sannan da ilimin da Allah ya ƙara mishi, sai ya zan Ibn Taymiyyah ya ƙware. To kaga waɗannan mutanen guda biyu, idan kana son ka samu cikakken ilimi akan masaniya game da mutane ko, to ka karanta littafansu. Akwai wata magana mai muhimmanci da na ɗauko na karanta a cikin kaset ɗin Karan Bana Maganin Zoman Bana. Na karanta ta ne don in ja hankalin musamman ɗaliban ilimi. Wallahu alam, ban sani ba ko hankalinsu ya jawo. Majmu'ul Fatawar Kubra ta Ibn Taymiyyah ne. Ibn Taymiyyah yake cewa 'yan Shi'a sun fi kowa munin magana, amma ba su da jur'a wajen aiki. Khawarij suna da magana mai sauƙi, amma suna da jur'a wajen aiki. Khawarij yanzu ya ce kafiri ne kai, eh, domin biyu ya kai ka lahira. Dan Shi'a ko in ma zai kafirta ka sai in ya ga dandazon ƴan uwan shi. Idan ko ya samu kanshi inda ba wani kariya, to zai ce kafi kowa musulunci kai, amma a zuciyar shi kuma ya kudurce kai kafiri ne. Dan Shi'a zai iya buɗe baki ya tsine wa Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar, kaga yana da munin magana, amma wajen aiki fa idan kaga ɗan Shi'a ya kashe wani sai ya tabbatar in ya kashe ba za a kashe shi ba. Amma Khawarij idan har zai samu damar ya kashe, ya tabbatar zai kashe sannan a kashe shi, shi haka ma ya fi so.
Shi yasa yau wata 2 da suka yi taro wajen su 1000, aka ce wa zai je kashe Shehun Borno, mutum 200 suka ɗaga hannu. Mutum 200 sai aka ware su, kowa yadda zai je kashe Shehun Borno. Aka zo aka yi ƙuri'a, aka yi ƙuri'a, sai ta faɗo kan mutum ɗaya. Sai da aka kwana 3 ana mishi murna. Yana da yaƙinin in ya je kashe Shehun Borno ya kashe, za a kashe shi, to amma dai tun da zai kashe, to madalla. Ya je bai yi nasara ba, aka sake zuwa aka sake tara su yau sati 2, wa zai kashe mai fika, sarkin fika? Haka suka sake ɗaga hannu, aka sake samun guda ɗaya ya ci wannan ƙuri'a. Aka tura shi je cikin masallacin Juma'a a garin Fatasko, shi ma bai nasara ba, aka kama shi. Yanzu haka suna nan suna wani taron. Ku bi kasusuwan mu gaba. To kaga menene jur'a wajen aiki? To Khawarij, ka duba Ibnu Taymiyyah wannan magana yau shekara 600 da ta gabata, amma magana tana nan daidai. To kaga masana kenan, masana kenan, saboda su ba suna faɗe ba ne kawai saboda sun gani a wani littafi, a'a, suna ayashantar, suna mu'amalantar waɗannan mutanen ne su tabbatar da haka. In suka zo suka rubuta, sun san abin da suka rubuta gaskiya ne, ba sa shakka. Haka ya kamata duk mai bincike ya yi. Amma ka zo ka yi bincike, ka yi magana yau, gobe, jibi, wata 2, wata 3 ta tabbata shirme ce, ka zama ɗan jarida. Domin aikin jarida shi ya gaji haka. A aikin jarida dama babu mamaki in ka zo ka faɗi rahoto yanzu, ka yi ta'aliƙin ka, gobe in wani abu ya faru ya juye akasin abubuwan da ka faɗi, ba a zargin ka, sai a ce dama ka bayar da latest ne a lokacin, yanzu kuma ga latest, yanzu wata latest ɗin ce, jiya ga yadda ta nuna, yau kuma ga sabuwar nunanniya. Na haka ko ta saba sai a ce a ita jiya ce waccan, a jiya ba kai kuskure ba, a yau ne kai kuskure. To tunda jiya ta wuce, mecece ta yau? To a jarida ba wannan, amma a musulunci ba yadda lallai kai irin wannan. Allah ya kiyaye.